Laifin Waye, littafi na 44. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Laifin Waye. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda a shekaran da na gama masters ɗina na ƙara zama popular. Ba wurin muka dakata ba. Mun dakata ne daidai inda Zaituna, aikin mu sirri ne sosai, aiki guda ɗaya sai ma ka samu naira miliyan 2 kuma fiye da haka. Tunda ina da hanya kuma kuɗi na ake bani cash, ba wai kamar wasu da ake ba su rabi ba. A littafin da ya gabata, idan har ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba ko. A shekaran da na gama masters ɗina na ƙara zama popular, privilege ne ka ce ka san ni ko ka yi magana da ni, bare ma kuma a ce ma muna mutunci tare. Wata rana ina kwance a ɗaki na, na sha codeine ɗina sosai, ina son in huta. Hutawa nake inda jini na ya ɗan samu ya ɗan kwanta. Ina nan ina jina na ɗan haura sama kaɗan, call ya shigo waya na, kamar ma ba zan ɗauka ba na yi picking. "Who is this?" na tambaya ba tare ma da na ce ko hello ba ko wani magana. Gaishe ni kawai aka yi da Turanci. Mai magana ya ce, "I'm the personal assistant of Michael Obinna from Lagos." "And who is he?" na tambaya ina ɓata rai. "Managing director of Glo Office." Na faɗa ina miƙewa daga kwanciyar da na yi. Ya ci gaba da magana cikin Turanci, "Daga ofis ɗinmu na Kano aka ba mu namban ki, muna son ki mana talla." Buɗe idanuwa na ina ɗaga hannuwa sama na ce yes a zuciyana. A zahiri kuma kamar wacce ma bai zame mata sabon abu ba, na ce, "Wannan ba maganan waya ba ne, ka ce su same ni ma a ofis ɗina mu yi magana, don ma bacci zan yi." Address ɗin Dina Plaza na ba su tare da appointment, na kashewar ina murna. Ranar da na ba su appointment aka sanar da ni ina da baƙi daga Glo office. Su jira ni nan da mintuna 10, ku shigar min da su, ina wani lissafi ne. Na yi haka ne don in ja musu aji su gane I'm not that cheap. Na ɗauko jakana, na gyara fuskana sosai, na feshe turare da designers masu mugun ƙamshi, kayan jikina mai mugun tsada ne. Duk wanda ya san ma kayan boutique ya san masu kuɗi ne. Sannan sanda na tabbatar komai ya yi daidai kafin nan na koma na zauna ina danne danne kamar ma mai yin wani abu da gaske. A zahiri kuma zuciya na bugawa yake yi sosai, ina addu'an mu dace don tallan Glo ba ƙaramin ƙarin ɗaukaka ba ne a wajena, wanda a wannan lokacin ban da burin ma da ya wuce a sanni a duniya, don ma kuɗi ne burina. A lokacin kuma na wadatu sosai, na fara hangen popularity na. Ƙofa aka buɗe a hankali tare da buɗewa suka shigo. Gabana ya tsananta faɗuwa, haka na daure ban ɗago ba har ma suka zauna. Na ɗago kaina a hankali, na gyara farin glass ɗin idanuwana, na ce musu welcome. Su biyu ne, da bature da wani baƙin fata, amma da gani inyamurai ne. Na miƙe ina tafiya cikin yauƙi, ba don komai ba sai don ma su gani, su ga tsarin halittar da Ubangiji ya min, wanda ni kaina ma ina alfahari da jikina. Bakin window na je na leƙa kamar ma mai neman wani abu, na tako na zauna ina ganin baturen ya ɗaga hannuwa ya haɗa yatsu ya buga alaman perfect. Muka gaisa, aka shigo musu da abun sha. Sun taɓa kaɗan, baturen ya ce talla suke son ma in yi musu, wani ne ya ba su shawaran ma hakan, har ma ya ba su namba saboda haɗuwa na. Suna gani na suka kuma tabbatar na yi ba kaɗan ba. Daɗi ya kama ni amma ban nuna musu daɗi na ji ba. "If you can pay me, fine," na faɗa. Ciniki muka fara yi ina jan aji har suka amince da abun da na faɗa. Kuɗi ne masu yawan gaske na saka a lokacin kuma suka amince. A Lagos zan yi tallan, za su ɗauki nauyin wajen da zan zauna da abun da zan saka, duk wani abun da za su buƙata har ma in dawo, kama daga jirgi zuwa kuɗin kashewa na. A satin na yi wa su Ummi sallama na wuce Lagos, na ƙara samun experience na buɗe ido sosai, don ma na yi harka da wanda ma suka fi ni buɗe ido ba kaɗan ba. Talla ya yi kyau sosai, an ɗauki hotuna na da dama, sannan an yi bidiyo. Kafin in bar garin suka sallame ni da kuɗin da muka yi ciniki. Ina dawowa na zuba kuɗin a wajen hutuna. Na ƙawata shi ba kaɗan ba, kasancewar I am very popular yasa a take aka san wajen a duk faɗin Najeriya, ya zama wajen da ake zuwa buɗe ido da kuma hutu. Na zuba dabbobi masu kyau kuma na sake su a wajen suna shawagi. Tunda na zagaye wajen gaba ɗaya na fara yin bottle water. Duk gidan TV da zaki kunna talla na zaki gani na Glo, hatta akan titi zaki ga an saka talla a manyan TV da ake sakawa akan titi. Ga kuma fastocin talla na an manna a gefen tituna. "See who is using Glo Big Girls." Daga sama kenan, ƙasan kuma hotona ne ma na saka waya a kunne ina dariya cikin shigan ƙananan kaya, kaina ya sha gyara, ko gyale ban saka ba. A lokacin Glo ba ƙaramin ciniki suka yi ba, ya zama duk wanda ya kai ma ya kawo Glo yake amfani da shi.
Bayan ƙaramin lokaci Delta Soap suka ɗauke ni na yi musu tallan. Mu uku, ni kaɗai ce musulma kuma duk a arewa ni kaɗai ce. A lokacin ne na samu followers miliyan 1 a Instagram, Facebook da Twitter. Kuɗin Delta Soap motoci na siya, Spaces Bus na baza a titi suna yi min long journey. Duk motan da zaki ga Dina Transportation nawa ne, ina da park a jihohi da dama. Tun daga wannan lokaci na daina runs, don ma ina ganin ma ba wani kuɗin ma da zan nema kuma a rayuwana. Na riga na yi kuɗi. Duk abin da nake so ina da shi, sai dai kan in bayar. Dan ma haka ma na zubar da harkar runs gaba ɗaya, ko an kira ni ma bana zuwa. A lokacin gani nake kamar ma ba namiji ma da ya isa ma in yi harka da shi a rayuwa. Tun da na dawo daga Kaduna Suleiman yake kira na akai akai, sai ya ce gaisuwa ne kawai. A haka har muka yi sabo da shi, ina sauraron wayan shi, kuma ma lokaci zuwa lokaci yana zuwa gidanmu. A ran da muka dawo daga Kaduna yana bi na har ya san gidanmu. Duk lokacin da ya zo cikin hikima zai dinga min wa'azi, yana nuna min illar abin da nake da kuma mahimmancin aure. Nakan ce mishi zan yi aure, lokaci nake jira da kuma miji na gari. Sai ya ce in miji nake nema ba gashi nan ba. A haka za mu bayar da zancen ma wasa, don ma har ma ga Allah da ni gani nake ba wai abin da zai sa ni har ga Allah gani nake babu abin da zai sa ma in aure shi. Ya min kankanta, ina burin auren babban mutum mai shekaru wanda ma zai san ma darajar ya mace, kuma ya bar ni in sake sosai ba tare da ya takura wa rayuwata ya rinka samun ido ba. Dadi na momi, dangantaka na da momi da daɗi. Ina zaune a ofis ɗina wani mutum ya shigo cikin shigan kamala, muka gaisa a mutunce, ya ce min, "Dan Allah ina neman wani alfarma a wajenki Hajiya." Ina sauraron ka, kuma Allah ya sa zan iya. Mai gidana ne aka yi mishi ƙarin girma, za a yi bikin murna, shine yake neman wacce ma za ta take mishi baya a matsayin budurwa ko matar shi. To, na faɗa cikin mamaki. Shine ma ka rasa ma wacce ma za ta maka wannan aikin sai ni? Taimakawa zaki Hajiya, na san cewa kin fi ƙarfin duk wani kuɗi da za mu baki. Ya ƙasƙantar da kai sosai yana roƙona. Nawa za ku biya ni? Na tambaye shi, don ma a gani na wannan ma wani ɗaukaka ne, tunda ma ya ce ogan nashi babba ne sosai, kenan ma ni ma za a sake sani na a duniya. Za mu baki naira miliyan 2. Ya yi kaɗan, na faɗa babu wani dogon tunani. Ka san ma ba zan bar aikina in je wani wajen ba don naira miliyan 2. Hajiya, ki taimaka mu baki ko da miliyan 2.5 ne don Allah. Don Allah kin ji? Allah ya kai mu. Yaushe ne kuma a ina? Abuja ne Hajiya. Ya faɗa min date and venue, na bashi card ɗina ya tafi. Ana gobe za a yi program ɗin nan na tafi Abuja, shiga na yi na alfarma sosai cikin native wear, na sha gold hannu da wuya. Cikin sabon mota na mai matuƙar kyau da tsada na tafi. Suna tsaye suna zaman jiran mu. A bakin gate ɗina na tsaya, a bakin gate na tsaya. Mutumin da ya zo neman alfarma ya buɗe min mota na fito. Motan da ke gefe ya buɗe min na shiga, ya kulle. Mutumin da na tarar a baya na ce barka dai. Ko kallo na bai ce yawa. Gani nake shi nawa alfarma, sai kuma ma na ga yana wani shamin kamshi yana cin magani, don haka ni ma na haɗe raina na ɗauki wayana ina dannawa har muka shiga bakin hall ɗin. Direba ya fito ya buɗe mota. Duk yadda duk muka fito muka jera tare, sai nake ganin kaman gaske, dan ma bana son ma ɓata aiki na, tunda ma na san ma kuɗi na karɓa. Kenan aikin kuɗi nake. Ni kuma duk abin da aka ce business bana ɗaukan shi da wasa. Ganin na sake, shi ma sai ya ɗan sake kaɗan. Har muna ɗan magana kaɗan kaɗan kamar ma gaske, duk da kame kame ne maganar namu ma baka sanin inda maganar ta dosa. Cikin hall ɗin ya haɗu sosai sosai. Manyan mutane ne a ciki, duk wanda ka gani ka san ma yana ji da kanshi ba kaɗan ba. Mun sha hotuna a wajen kuma taro ya yi kyau, ya karɓi kyaututtuka da aka tashi tare muka fito a motan da muka zo har ma guest house ɗin shi. Ban ce mishi ƙala ba, an kawo min abun sha, ko kallon shi ma ban yi ba. Jira nake kawai su sallame ni in yi gaban tafi. Ya fito daga ɗakin da ya shiga, sai na gama ya canza sosai, yana ta min fara har ma yana ja na ma da hira akan bikin da muka fito. Godiya ya min a ƙarshe ya ce lokacin da PA na ya kawo min zancen in nemo hayar wata ta mara min baya, haushin shi na ji sosai dan bana harka da mata, dan me da mutunci na zai kawo min wannan zancen. Sai daga baya da na ga bayan da zan yi, dan matata ta fita waje medical check-up, tana fama da kansa. A ƙarshe na amince, ko da ya gaya min ma kuɗin na yi ta faɗa ma, na ce abun kwana ɗaya ne ma za ki ce ma a baki har naira miliyan 2.
Daga ƙarshe ne ya rarrashe ne, ya ce min a hakan ma da ƙyar ma kika amince. Ya ce min ban da ma option, haka ma na yadda, amma fa na jawo shinki sosai. Sanda ma muka haɗu sai na ga ashe ma da gaske kin cancanci fiye ma da hakan, ashe ke ɗin ma mai zafi ce. Ya ƙarasa da murmushi ya ce in ma da ya kame ma wata local champion sai ma na kore shi a aiki, sai Allah ya so shi ma ya kawo babbar yarinya. Mutumin looks very responsible. Kujeran da ke nesa da ni ya zauna, muna fuskantar juna. Na yi dariya sosai na ce, au dama ka ɗauka ma za ka ga wata bargazal kenan ko? Mun yi hira sosai, aka kawo mana abinci muka ci. Bayan ma ya yi sallan isha'i ya ce min ma zai tafi gida ya kwana, da safe ma zai zo sai mu yi sallama. Ya tafi ya bar ni ni kaɗai a gidan. Na yi bacci sosai, ina ƙara respecting ɗin shi, na kuma yabawa da kamalar shi. Washe gari ya zo da safe, bayan an bani breakfast na yi wanka, na shirya cikin doguwar riga. Mun gaisa, muka taɓa hira, ya karɓi account details ɗina ya tura min da kuɗi kafin ya ce, "Radina, za ki amince da za ki amince da kin zama amaryata tun da jiya da muka rabu da ke nake ta tunanin ki, ko bacci na kasa yi, abin da ban taɓa yi ba kenan tun da na yi aure." Daɗi ya kama ni domin mutumin ya yi sosai, ya burge ni kuma na yaba da nagartar shi. Yana da kyau sosai, dattijo ne mai natsuwa. Ba tare da na ja ba na amince da buƙatan shi. Ni ma na gaji da wannan harka, ina buƙatar na yi aure in huta in natsu a waje ɗaya, tun da dai na samu kuɗi, na samu ɗaukaka, me ya saura min a rayuwa? Ban bar Abuja ba sanda ba muka fahimci juna, tun daga nan muka fara soyayya mai zafi. Kullum muna manne a waya. Cikin ƙanƙanin lokaci na fada son shi, abin da ban taɓa yi ba a rayuwana. Shi ma da halama ma yayi nisa a cikin soyayyata. Har mun fara maganan turowa matar shi ta dawo daga check-up, ta tarar da maganan, ta ɗaga hankalinta sosai, ciwo ya dawo sabo har ma da kwanciya a asibiti. Babu roƙon da bata yi mishi ba akan ya fasa auren, yaƙi. ‘Ya'yan shi sun yi kuka, sun yi roƙo, ya ce ma ba zai iya fasawa ba dan shi babban mutum ne. A man of his principles, baya magana guda biyu. Ana cikin wannan yanayin ne ma ta ɗauki namba na a wayan shi ta kira ni. Bayan mun gaisa ta ce don Allah tana son magani na in babu damuwa. Allah ya sa lafiya na tambayta. Lafiya lau. Na ba ta time ɗin da za ta iya zuwa ta ganni. Tana zuwa ta ganni hankalinta ya ƙara tashi, a tunaninta ma in na auri mijinta ma zai juya mata baya. Roƙo ta fara yi har da kukanta akan in yi haƙuri in bar mata mijinta, wallahi za ta iya sharing ɗin shi, ba za ta iya sharing ɗin shi da wata ba. Abun ya bani mamaki sosai, na ce, "Hajiya, in ma kika yi haka ma kin so kanki sosai. So kike ke ki zauna a gidan shi ke kaɗai. Mu sauran matan da muke waje mu wa zai aure mu? Ko so kike mu zauna mu yi ta yawo a titi babu aure? Yarinya, ki dubi girman Allah ki bar min mijina, Allah zai kawo miki naki. Na sha wuya sosai akan shi, tun muna ƙanana muke son juna, da muka yi aure muna kwana da yunwa, sai na yi saƙa muke samun abin da za mu ci. Ni na ɗauki nauyin karatun shi daga da gadon mahaifina. A haka na haifi yarana, sai yanzu da Allah ya bashi buɗi sai ya fito da zancen auren yarinya ƙarama kamar ke, sa'an yarana. Don Allah ki ke a ganinki ya yi min adalci kenan? Yana auren ki fa na zama banza sai yadda kika yi da shi. Put yourself in my shoes. Ya za ki ji in ke ce aka wa haka? Radina, ina da hawan jini, ina da ciwon kansa, ga ciwon suga da ke damuna. Don Allah, da wanne zan ci? Da wannan ko kuma da wancan? Ki dubi girman Allah ki ji roƙona." Roƙona ta dinga yi sosai har da ma offering ɗina kuɗi mai tsoka. Na ce mata ma bana buƙatar kuɗinki. Na ji na amince zan haƙura da mijinki. Allah ya yi min zaɓi mafi alkhairi. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Amma ki sani in fa Allah ya yi mijina ne, ko ba jima ko ba daɗe zan aure shi. Kar ki ja da ikon Allah. Na amince insha Allahu ma Allah zai kawo miki mijinki da ya fi ma wannan tsohon alheri. Tana kuka tana yi min godiya, ta rungume ni a jikinta. Ta ce, "Don Allah Radina, ki cika min alƙawari, duk yadda zai yi ki nuna mishi cewa ke ba za ki aure shi ba. In ba haka ba ba zai taɓa janyewa ba, dan mutum ne mai magana guda ɗaya." Ba damuwa, in dai ni ce ma zan cika miki alƙawari. Ta ce, "Don Allah ina son ki, ki zama ‘yata in zama uwa a wajenki." Ba damuwa na ba ta amsa, ina mamakin kishi irin nata har ma da shiɗewa kamar ma za ta suma min don kuka. "Ina fatan za ki dinga ce min mommy," ta faɗa cikin farin cikin. Ba damuwa mommy. Na ce duk mu muka yi dariya, ta rungume ni tana ta yi min addu'an samun miji da ya fi ma nata. Mafarin da na fara ce mata mommy kenan. Muna waya sosai da ita, har ma tana ba ma yaranta waya mu gaisa a matsayin ƙannaina. Sun yi min godiya sosai ba kaɗan ba.
Juyin duniya na nuna wa Alhaji na fasa auren shi. Ya tambaye ni dalili, na ce haka kawai ya ƙi amincewa don ya san ma ina son shi sosai. A hankali ya gano dalilin, sun yi rikici da matar shi sosai. Daga baya ma shi ma ya haƙura ma na fara ce mishi daddy, tun baya amsawa har ma ya saba, sai ya ce wai ba wani daddy, tunda ma kin ƙi aure na kin biye wa mutumin ki, ai muna fushi da ke. Sai dai in yi dariya kawai in ce Allah ne ma bai yi ba. Radina ta kalli Zaituna ta ce, "Ƙawata, kin ga inda rayuwa na ya sauya? Inda a ce na aure Alhaji da ban shiga cikin wannan hali ba. Tausayi na yasa na biye wa momi because of her selfish interest. Ta so kanta da yawa, ta kasa so wa ɗan uwanta abin da take so wa kanta. Har ma yau ina blaming ɗinta duk da shirin da muka yi, amma ina ɗaukanta duk da shirin da muke yi ina ɗaukanta cikin mutane masu son kansu." Radina ta ɗauki kwaf ta tsiyayi ruwa ta sha, ta ci gaba da magana kamar haka. Daga nan zumunci mai ƙarfi ya shiga tsakaninmu, akai akai take kirana. Duk da haka haushinta nake ji, don ma na ga samu na ga rashi, da ina gidan mijina cikin rufin asiri, sai gashi ma ta ƙara min kwanakin zaman gida. Kallon Zaituna ta yi daga kaman ta ga kamar hankalinta ma baya wajen, ta yi nisa a cikin duniyan tunani. "Ke," ta faɗa da ƙarfi tana taɓa ta. Da sauri Zaituna ta dawo hayyacinta. "Sorry friend, ina jin ki. Kin ma raina min hankali wallahi. Yanzu ki saka ni a gaba ma ina baki labari sai ki ma faɗa wani duniyan tunani, ki bar ni ina zaune ina zuba tagumi." Zaituna ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Kin san tunanin me nake yi? Wallahi na san ki farin sani a TV. Sai da ma kika faɗa nake ƙoƙarin tuna ki duk da shekarun da yawa, kuma ma lokacin akwai yarinta a jikinki. In aka saka tallan sabulun nan har kwatanta irin rawan da kike a ciki muke yi. Da ke gidanmu akwai 'yan mata da yawa da muka taso a tare, har yin irin gyaran kanki muke yi. Abubuwa da dama muna kwaikwayon naki na talla. Ba mu taɓa sanin matar tallan musulma ba ce, bare ma in kawo wa kaina cewa ke ce. Tun ranar da na fara ganin ki ma na ga kamannin wacce ma na sani a tattare da ke, sai na bar shi a matsayin kamanni kawai. Muna da kalandan tallan sabulu a ɗakinmu na 'yan mata. Na san tallan Glo da kika yi, kuma ma mun gane cewa duk mutum ɗaya ne da na tallan sabulu. Shi ma bayan da kika saka ƙanana ne ƙananan kaya, ba wanda ma zai tunanin kina da haɗi ma da musulmi. Ba ma wanda zai tunanin kina da haɗi da musulunci. Na fi ba wa kaina yarinyar tallan half caste ne, Arab da Black America. Dina Transportation muke bi zuwa Maiduguri don motocin akwai comfort har ma da AC a ciki. A tunanina motocin na wani kamfani babba ne. Tunanin da kika ga na yi nisa a ciki kenan, ina son tuna tallukan. Ikon Allah, ashe ke ce Zaitun," ta faɗa cikin matuƙar mamakin. Radina ta yi murmushi ta ce, "Ni ce nan Zaituna, ni ce rayuwa ya juya wa baya, mijina ya wulaƙanta ni, ya zage ni, ya dake ni, har ma da wurga ni a cikin ruwa daga cikin motan shi. Zewol ni Zaituna ina da ɗauke da tsohon ciki. Ni Radina in ba darajan aure ba akwai wanda ya isa min haka ya kwana lafiya? Wallahi Suleiman bai isa ya zo kusa da ni a dukiya ba, sai dai ma in haɗa kai ma da alhajin shi. Abin da yasa na biye musu duka ma dan ni ma na san ma na yi babban laifi. Ina taya su hukunta kaina ne a lokacin haushin kaina nake ji. Inda hali har taya Suleiman duka na da wulakancin da yake min zan yi, dan in ji zafin abun sosai, in san cewa na saɓa wa Ubangijina." Wani guntun hawaye ne ya zubo daga idanuwan Radina, ta saka bayan hannuwa ta share, ta ƙirƙiro murmushin dole irin all is well ɗin nan. Zaituna ta ce tana cire tagumi da ta yi a hannu bibbiyu tana al'ajabin rayuwa. Zaituna ta ce tana cire tagumi da ta yi da hannuwa bibbiyu tana al'ajabin rayuwa. "Ina jinki, ki ƙara samin labarin nan naki mai tsayawa a rai." Radina ta ci gaba da magana. Shaguna na suna matuƙar kawo min kuɗi, kuma duk da haka ina neman kuɗi. Ina samun aiki sosai, ba inda ba na shiga kai tsaye saboda popularity na. Wasu ma nema na suke yi da aiki. Na yi ƙananuwan talluka da dama bayan Glo da sabulu. Ban da wani saurayin da zai ce yana fita da ni ko yana wani abun da ni na lalata. Ba na yawan fita sosai, in wuni in kwana a ɗaki, musamman ma in na sha codeine ɗina ko na kunna weed in turnuƙe ɗakin da hayaƙi.
Ummi da Abbi sun san me nake a ɗakin, amma ba wanda ma ya isa min magana, sai dai ma in na fita in gansu ma a zaune sun zuba tagumi. Wani lokaci har da hawaye. Aikin asiri ba wanda ma zai iya cewa min ƙala, sai dai in wuce kicin da jan idanuwa na in nemo abin da zan ci, saboda shaye-shaye ba ƙaramin sakan yunwa yake yi ba. In har ma kana yi ba ka samun wadataccen abinci kuma mai inganta jiki, yanzun nan sai mutum ya lalace. Abbi ya taɓa samu na a zaune na saka guntun wando bai wuce gwiwa ba. Na bar riga na sleeveless, na ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya, ina chat a wayana. Zaune nake a falo na saka wani waƙa ina saurara, ban da ma wani damuwa a rayuwana. Zama yayi nesa da ni kamar shine ma ɗan, ni ce uwar. Yayi murya ya ce, "Dina, na gaji da zancen zaman banzan nan naki. Kar zuciya na ya mutu, ina ganin ma zan nemi wani abu in fara yi. Don zaman nan ba zai min kyau ba." Wayyo Allah, zaman banzan shi ne. Na kalli dattijon da ya wahala a kanmu, ya matuƙar bani tausayi, ya ce, "A ce wai ubanka ne ke maka magana cikin rarrashi don kar ya ɓata maka rai." San ban ji daɗi ba, tausayin shi ya kama ni don na san cutar da shi na yi, na kulle mishi baki. Ina abin da baya so, ina yi abin da baya so, amma bai da ma daman tsawatar min. Abbi, sannan ne ma sana'ar me kake so ka yi? Na tambaye shi ma ina ƙoƙarin mayar da hawaye da ya cika min ido. Ina tunanin tuƙa mota in dinga yin long journey. Ok Abbi, zan samu mota insha Allahu a satin nan zan kawo ma. Sanadiyar siyawa Abbi babban mota kenan ya fara tafiye-tafiye, dama ya taɓa bin mota a lokacin ƙuruciyan shi kuma ya iya tuƙi ba laifi. Kai. To, mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko? Wannan dai ya ƙare a nan, ya tsaya a nan. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba.